Bismillahir Rahmanir Rahim. Majnuni kashi na 21. Ta ce Allah ya maka albarka, ka je ka ɗauke ta ku tafi gida, kuma ka tabbatar da cewa ka ba ta haƙƙinta na aure, kada ta sake zuwa gidan nan da wata matsala. Na ce insha Allah komai ya wuce, zan yi ƙoƙarin bin umarninki. Addu'a sosai ta min kafin na tashi daga gurin. To wannan shine abin da ya faru, hakan yasa na kwanta da Fatima. Kwanciya irin ta sunna, amma kash ban same ta cikakkiyar mace ba, wanda dama na san hakan za ta iya faruwa. Ko da na tsira ta a ɗaki domin ta faɗa min iyakacin mazan da take mu'amala da su, sai ta rushe da kuka ta dinga rantse-rantse kan cewa babu wani namiji da ta kwanta da shi. Na ce to ya aka yi ban same ta cikakkiya ba? Nan ta shaida min abin da suke yi da ƙawayenta maɗigo. Hankali na ya tashi sosai a lokacin, amma ban yi ƙasa a gwiwa ba. Na yi mata nasiha mai ratsa jiki, ta ce min insha Allah ba za ta sake ba. Saboda yanayin magungunan matan take sha yasa kullum sai na neme ta, kuma ba na iya haƙura na babu laifi ina jin daɗin auratayya da ita sosai saboda ta gama fahimtar abin da nake so. Rayuwa tana tafiya da daɗi babu, haka muke zaune, amma duk wani haƙƙi nata ina ƙoƙarin saukewa. To sai da ta tabbatar da cewa na saki jikina da ita, sannan ta ɓullo da wata manufa. Kullum ba ta yarda da na kwanta da ita sai na ba ta kuɗi. Ni kuma ba ni da haƙuri ko kaɗan ta wannan ɓangaren. Gashi na riga na saba da ita, ba na iya kwanciya bacci sai na yi tara da ita. Wannan dalilin yasa hankalina yake tashi a duk lokacin da bani da kuɗin da zan bata, domin sai an kai ruwa rana take amincewa da buƙatata. Cikin wannan halin ta samu ciki, sai ta tsiri na nuƙufurci, ɓacin rai iri-iri. Idan na tambaye ta abin da ke damunta, sai ta ce min babu komai, ashe cikin ne bata so. Ni kuma a lokacin farin ciki yasa na kasa haƙuri, na shaidawa mamana da Hajiyata. Sun yi murna sosai, musamman mahaifiyata da kullum idan na je gidan sai ta bani tsaraba irin ta masu ciki ta ce na kai mata. Ina na kai mata saƙon haka za ta bari su lalace su yi fumfuna, sai dai a zubar a shara ga ƙazanta, domin ta daina komai a gidan, sai dai da safe kafin na fita aiki na gyara. Ranar Litinin ƙawarta Jamila ta zo da sassafe, sam bana ƙaunar yarinyar, dalili ba ta da kamun kai ko kaɗan, shi yasa bana sakar mata fuska. Ta same ni a ɗaki ina shiryawa domin fita aiki. Asibiti zan je, ta faɗa kamar ba ta so. Na ce ai yana da kyau, dama tuntun nake ce miki ki je domin a duba lafiyar ki da ta bebi. Yanzu me kike buƙata? Kuɗi za ka bani. A lokacin na ɗauki kuɗi 2,000 na bata, ta yi wa kuɗin wani irin riƙo kafin ta ce 2,000? Me za ta yi min? Gaskiya sai dai na fasa zuwa. Na ce yau ban tashi da kuɗi ba ne, ki yi haƙuri ki yi maleji mana. Gaskiya ba zan iya ba, ta faɗa tare da ajiye min kuɗin tana ƙoƙarin fita. Sai na ce zo ga 1,000 na ƙara maki. Ta ce 5,000 za ka bani domin har scanning za a yi min. Da yake ina so ta je asibiti a lokacin, haka na ɗauki 5,000 ɗin na bata. Ashe zubar da cikin za su yi. Ni dai na dawo gidan na ganta a galabaice, na ce lafiya dai? Sai ta ce gajiya ce kawai. Na ce baki girki ba kenan? Kai ta ɗaga alamar i. Da kaina na shiga kicin ɗin na yi mana shinkafa da wake. Da daddare kafin mu kwanta nake tambayar ta takardar scanning. Sai ta ce ai sakamakon bai fito ba. Ban kawo komai a raina ba, na kwanta domin huta gajiya. Sati 2 da faruwa al'amarin sai na ga ta warware, tana ta walwala babu alamun laulayi a tare da ita. Al'amarin ya bani mamaki sosai. Na ce da alama dai magungunan da na siyo miki suna da kyau. Na ga kwana 2 kin samu lafiya. Sare bakinta ta can ƙasan maƙoshi ta ce na dai rabu da jaraba. Na ce me kika ce? Shiru ta bata ban ansa ba. Sai na sha jinin jikina domin duk ta yi maganar a can ƙasan maƙoshi sai da na fahimta. Na ce baki da gaskiya Fatima, kin rabu da jaraba ko? Ta ce i mana, ni wallahi ba zan haihu yanzu ba. Gabana na faɗuwa na ce me kike nufi kenan? Zubar da shi na yi, ta faɗa hankalinta kwance. Ban san sanda na kai mata wani mugun mari ba wanda ya sa hancin ta fitar da jini. Jikina na rawa na ce cikin nawa kika zubar akan me? Ta tashi tsaye hannunta dafe da kumatunta ta ce saboda yana bani wahala kuma ban shirya haihuwa yanzu ba. A zafafe. Na sake zabga mata wani marin na ce me na rage ki da shi ne a gidan nan? Duk neman da nake akan ke ke karewa. Me yasa zaki min wannan wulaƙancin? Tana kuka take faɗin kada ka sake mari na. Na ce duka zan maki ma yanzu. Da sauri na je na rufe ƙofar ɗakin na sanya belt. Na zane ta ciki da waje sai da na huce fushina sannan na ƙyale ta. Na ce kuma lalle kada na dawo na same ta a gidana. Tana kuka take faɗin ai dama ko baka faɗa ba mugu azzalumi kawai. Fita kawai ne na ƙyale ta domin idan ba hakan ne ba to zan iya kashe ta har lahira saboda takaicin da ta ƙunsa min. Ɓacin rai ne mai tsanani ya biyo bayan al'amarin da ya faru tsakanina da Fatima domin zuwa ta ta juya maganar ta ce na rufe ta a ɗaki ne mata dukan tsiya har sai da cikin jikinta ya zube. Da ke da na so da na kare kaina abin ya faskara domin babu wanda ya tsaya ya saurare ni musamman mahaifiyata da ta ɗauki fushi mai tsanani wanda ya ɗaga min hankali matuƙa. Na dinga ba ta haƙuri amma fafur ta ƙi saurara ta sai da ƙyar na samu ta yi min magana kan cewa muddin ina so na ga farin cikinta to na je na ba wa matata haƙuri akan abin da na aikata Sannan na nemi gafarar Hajiya da shi kansa Baba Auta. To fushin umma na yana da alaƙa da rashin kwanciyar hankalina. Wannan dalilin yasa dole na sauke duk wani ɓacin raina. Na je na samu Hajiya na bata haƙuri. Ita ma dai magana ɗaya ce, wato na je na bawa Baba Auta haƙuri da ‘yarsa. Haka nan ba don raina ya so ba, na nufi gidan, sai dai na sha wulaƙanci ba ƙarami ba a gurin Baba Auta. Ya dinga dandago baƙaƙen maganganu ya narka min. Haka dai na daure na dinga bashi haƙuri. Kafin ya bari Fatima ta dawo gidana, sai da ya kafa min sharaɗi na cewa na amince duk don samun zaman lafiya da gujewa fushin mahaifiyata. To ko da ta dawo gidan ma, sai da na kai zuciyata nesa sannan na fara mu'amala da ita. Amma na daina sakar mata fuska kuma na sanya mata matakan tsaro sosai domin na hana duk wasu ƙawayenta zuwa gidan. Da yake idan na fita tun safe bana dawowa gida sai wajejen 12 na dare. Domin wani sa'in da daddare kasuwa ta fi buɗewa ga waɗanda ba su da buƙatar shiga gidan mai. Sai su tsaya a gurina su saya, gefe guda kuma idan faci ko gyara ya samu ina yi duk domin asirina ya rufu. Tun safe na tashi da ciwon kai, na san hakan baya rasa nasaba da rashin samun wadataccen bacci. Na daddafa na fita domin na san ko na zauna a gidan don hutawa ɓacin rai ne zai biyo baya. Gwara fitar tawa ta fi amfani. Ina tsammanin ko rabin awa ban yi da zama gurin aikin ba, na kasa jurewa domin saboda tsananin ciwon kai har jiri nake yi. Sai na yanke shawarar komawa gida na samu na sha magani na kwanta. Sai dai me? Tun daga nesa na hango ƙaton kwaɗo a jikin ƙofar gidan. Raina ya ɓaci ainun, wato a duk sanda na sanya ƙafa na fita daga gidan, ita ma rufewa take ta tafi nata uzurin. Allah ya sa ma ina da makulli a lokacin a hannuna. Kawai sai na buɗe gidan na shiga. Yadda na fita na bar shi a hargitse, babu gyara haka yake bata gyara ba. Damuwa sosai na shiga da wannan abu da ya faru, kuma zuciyata ta dinga munanan tunane-tunane a kanta. A taƙaice dai, Fatima bata dawo gidan ba sai bayan isha'i. Ta yi sallama ta shigo jikinta duk a sanye. Lokacin ina kwance kan doguwar kujera. Na ɗan ji daɗin jikina sakamakon magungunan da na sha. Amma duk da haka sai da mai kemis ɗin ya bani shawara cewa na je asibiti likita ya duba ni saboda yadda nake kuka da ciwon kai. Ta zo ta tsaya a kaina tana wuri-wuri tare da shirya ƙarya da gaskiya. Wai gidansu ta ji mamanta ba ta da lafiya. Na kalle ta kafin na ce, kin san dai ban yi kama da wanda zai yarda da wannan shirmen ba ko? Wallahi tallahi ba ƙarya nake yi ba. Ko za ka je ka tambaya ne? Ta faɗa tana ƙoƙarin kare kanta. Zaune na miƙe na ɗaga mata hannu da faɗin, ki faɗa min gaskiya idan kina so ki tsira da lafiyarki, don wallahi tallahi rufe ƙofa zan yi na ci ubanki, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Ubana kake zagi? Ta faɗa tana nuna ƙirjinta. Na ce ba shine yake ɗaure miki gindi ba? Shiru tai tana kallo na. Na ce na fi ki iya sharri fa da mugunta. Fatima, duka zan yi miki na zubar miki da haƙora ma, dan ba zan yarda da munafurci ba. Da aure na kike zuwa kina neman maza a waje? Sai ta fashe da kuka da faɗin, wallahi sai Allah ya saka min. Sharrin da kake min kenan, ni ban taɓa kwanciya da wani namiji ba sai kai, amma kullum cikin zargi na kake. Na ce ƙarya kike yi, yawon tazubar kike zuwa. Bayan na fita da me na gaza maki? Na ɗauka ko bana son kwanciya da ke sai kin yi min dole, kuma haka nake ƙure miki gudu. Amma shine zaki je ki kwaso mana cuta? Ta tsugunna ƙasan ƙafafuna tana kuka da faɗin, ni dai don Allah ka daina jifa na da irin wannan munanan kalaman. Wallahi bana zina. Shi ma lesbian ɗin tunda na yi aure ban sake yi ba, kuma zan gaya maka gaskiyar gurin da nake zuwa. Na zuba mata ido ina kallon ta, ta ce gidan Jamila nake zuwa, muna sana'ar dillanci. Shine nake samun 'yan kuɗi domin nima ina sha'awar na tsaya da ƙafafuna, tunda dai kai baka da wata ƙwaƙƙwarar sana'a. Raina ya ɓaci matuƙa, na ce yanzu Fatima da ƙananan shekarunki kike wannan sana'ar? Masifa ke so ki janyo mana komi? Gaskiya kanta ta yi. Girgiza kanta ta ce kin ce bani da ƙwaƙƙwarar sana'a. Shin na taɓa barin ki da yunwa? Kai ta girgiza, na ci gaba da cewa na gaza miki ta fannin ci da sha da sutura da lafiya da gurin kwanciya? Ta ce a'a. Na ce to me zai sanya ki zubar min da mutunci? Haƙuri ta dinga bani, na ce wannan ya zama na farko da ƙarshe, kada ki sake fita ba da izini na ba, sannan kuma na raba ki da Jamila har abada, babu ke babu ita, zan je har gidanta na same ta da wannan magana. Kamar gaske ta ce shikenan, ba zan sake ba, na yi alƙawari, kuma na raba da Jamila har abada. Jin haka yasa hankali na ya ɗan kwanta, na sassauta mata. To ashe tsugunna bata ƙare ba, domin dai Fatima ha'inta ta take ta kowanne. Idan na siyo kayan abinci na wata guda sai ta kwashe rabi ta siyar. Abin ya dinga bani mamaki ganin cewa mu biyu ne kacal, amma ƙaramin buhun shinkafa baya wata ɗaya. Haka nan kwalin taliya ma, man gyaɗa da manja jarka jarka nake saya da ledar magi, amma ba sa kwana 10 zuwa sati 2 sun ƙare. Sosai na sanya mata ido, a nan na gane cewa kwashewa take tana siyarwa da wani mai kanti da ke bayan layinmu. Duk na samu wannan hujjojin ne daga gurin almajirin da yake mana aike-aike.
Tunda na gane haka sai na daina siyan komai ina ajiyewa, sai dai kullum idan zan fita zan bata 1,000 ko 700 ta yi awo da cefane. Sai ta shiga damuwa kullum cikin ƙorafi cewa kuɗin da nake bata ba sa isa, komai yayi tsada. Share ta kawai nake yi, nakan ce ta ci gaba da yi min addu'a, idan na samu kuɗi zan ci gaba da sayo mata komai da yawa. Wata ɗabi'a da ta tsira kuma shine duk sanda na dawo gida na cire rigata na shiga wanka, sai ta yi min bincike ta ɗauki 1,000 ko 2 a cikin abin da na samu. Da yake bana lissafi a can sai na dawo gida, shi ya sanya ban gane ba. Sai wata rana da na shiga wanka sai na ga babu sabulu. Na fito kawai sai na ga tana zazzage min kuɗin cikin aljihu tana lissafawa. Na ga ta ɗauki 3,000 ta ɗaure a bakin zaninta. Tashi ta da sauri za ta mayar da rigar, sai kawai muka haɗa ido, duk sai ta gigice ta fara wuri-wuri. Na ɗaga mata hannu da faɗin ba ni kuɗi na. Babu kunya ba tsoron Allah ta kwanto kuɗin ta bani. Na ce tun yaushe kike min sata? Wallahi yau ne kawai, ta faɗa muryar tana rawa. Na juya na rufe ɗakin da sakata na ce za ki faɗa min gaskiya ko sai na ci ubanki? Ganin ina ƙoƙarin dukan ta yasa ta fara kuka da faɗin ka tsaya don Allah kada ka doke ni, zan faɗa maka, wallahi wannan shine karo na bakwai. Iya adadin nawa kika ɗauka? Na faɗa zuciya ta haƙunta ce. 16,000 kenan, ta faɗa tana yin nesa da ni. Na ce me zaki da kuɗin? Ankon bikin Abulle zan saya, 35,000 ne. Na san idan na faɗa maka ba iya saya min za ka yi ba. Wani kuttun baƙin ciki ne ya tokare min wuya. Na ce ya aka kika yanke min hukunci bayan baki faɗa min kin ji ta bakina ba? 30,000 fa, duka duka jarin naka guda nawa yake? Wallahi ba za ka iya sai. Wani bahagon mari na kwaɗa mata, jikina na rawa, na ce don ubanki da kuɗin wa zaki saya yanzu? Ta yi shiru tana kallo na hannunta dafe a kumatu. Na ci gaba da cewa ina jin yanzu har kin haɗa 15,000 da kuɗina, wanda duk sanda kika tashi magana zaki ce ba ni da jari ko kuma gwaggwaɓar sana'a. Wannan ɗin kuɗin ubanki ne? Kuka take sosai. Na ce fito min da kuɗina ko na lahira ya fi ki jin daɗi yanzu. Tana kuka ta ce ai na riga na bayar da su. Na ce zan ciko sauran. Dan Allah ka yi haƙuri ka saya min. Na ce ai baki biyo hanya ba, wallahi da kin faɗa min cikin mutunci ni mai iya saya maki ne, amma tunda ta wannan hanyar kika biyo shikenan. Gobe da wuri-wuri ki je ki karɓo min kuɗina, idan ba haka ba ni da ke ne. Zubewa ta a ƙasan ɗakin tana kuka, ni kuma na sa rigata na fita domin na sayo sabulun wanka. Sai da ta karɓo min kuɗina sannan na ƙyale ta ta shaƙi iska. Kwana 5 da faruwa al'amarin na dawo gida na ga babu kujeru a falo. Na tambaye ta suna ina, kai tsaye ta ce ta sayar da su domin ta share wa kanta hawaye tunda dai nata ne. Na ce to shikenan. Matuƙar kuwa ta fita zuwa gurin bikin nan a bakin aurenta. Ko a jikinta biki na zuwa ta dinga zirga duk ina kallon ta. Ban ce mata komai ba sai da suka gama bikin tukunna. Da safe ta kwaso wanki za ta yi. Da zan fita na bata takardar saki. Na ce wannan ita ce shaidar sakin da na yi mata. Idan ta manta to na tuna mata cewa muddin ta fita da niyyar zuwa gidan biki ƙawarta a bakin aurenta. Kuka sosai ta dinga yi tana bani haƙuri, ban ko saurare ta ba. Na sa ƙafata na fita daga gidan. Wannan abin da na aikata sai da na yi nadama, domin shi ne silar kwanciyar mama na ɓacin rai da tashin hankali ya janyo mata mutuwar ɓarin jiki. Kuka sosai na da idanuwa na ganin mahaifiyata makashiyar rai a hannun Allah. Na yi tir da auren Fatima da kuma baƙar zuciyata, duk da na san duk abin da nake akan gaskiyata nake yi domin na kare darajar aurena. Har mama na ta gama zama a asibiti babu wanda ya taka kafa ya je domin duba ta. Gaba ɗaya 'yan uwan mahaifina da ita kanta Hajiyar sun ɗauki laifi sun ɗora mata cewa da umarninta nake aikata komai, saboda haka babu su babu ita. Na yi nadama sosai kuma na zubar da hawayena ganin yadda ɓacin rai da damuwa suka haifarwa da umma na matsala. Ɓari guda na jikinta ya daina aiki sai an taimaka mata. Haka Sadiya take kula da ita, ni kuma ina yi da jikina da aljihuna. Kuma na yi mata alƙawarin hakan ba za ta sake faruwa ba. Sosai ta min faɗa ta kuma nuna min kuskuren abin da na aikata, cewa saurin saki ba shi da fa'ida ko dan gaba kada na sake. Tun da yanzu saura igiya ɗaya to na yi ƙoƙarin riƙe ta da kyau muddin raina. Har cikin raina na yi nadama na kuma yi mata alƙawari cewa duk abin da Fatima za ta aikata ba zan ƙara ɗaukar matakin sakinta ba. Tana daga kwance ta dinga yi min kyawawan addu'o'i, ina amsawa da amin. Bayan wasu 'yan watanni da faruwa al'amarin, zamana da Fatima babu yabo babu fallasa. Idan rikicin ya ratso mu yi na yi sosai, kuma ina ladabtar da ita yanda ya kamata don bana ɗaukar wargi. Amma ban sake yunƙurin sakinta ba. Duk irin ɓacin ran da za ta sanya ni a ciki ina haƙuri. Don ko da na ga magungunan fulanin tsarin iyali cikin kayanta ban yi mamaki ba, saboda na san za ta aikata abin da ya fi haka. Kawai sai na ɗauki maganin na zuba a cikin masai. Da yake ba ta da gaskiya ba ta tambaye ni ba, sai dai kawai na ga tana ta dube-dube a ɗakin. A tsakankanin lokacin nake ta shirye-shiryen aurar da Sadiya, domin tuntuni aka sanya ranar auren ana ɗagawa saboda yanayi na rayuwa, komai nake yi na hidimar auren. Cikin 'yan uwan mahaifina babu wanda ya tambaye ni me nake shiryawa.
Na samu na haɗa kuɗi 170,000 wanda zan sayi kayan aikin da zan haɗa mata gado da kujeru, da yake duk na iya komai tunda sana'ar gidanmu ce. Bisa tsautsayi na shiga da kuɗin gida. Ashe Fatima ta ga lokacin da na ɗaga ƙasan gado na ajiye kuɗin. Wallahi a daren na shiga wanka ta kwashe kuɗin. Kwabo bata bari ba. Tana zaune a falo na fito daga wanka na same ta. Na ce ke kuma zama me kike yi baki kwanta ba? A sanye ta ce yanzu umma na ta kira ni a waya, ba ta da lafiya, sun tafi ma asibiti. Ka san tana da ciwon suga, to shine ya tashi a daren nan.